Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda unluckily Yaya Abubakar bai samu saƙon Salawat ba, amma sai gashi da saƙona niƙi-niƙi a leda. Ina zaune a bakin gado, daga ni sai ɗaurin zani a gaba, ina ƙoƙarin saka rigar barci na a jikina. Ya shigo ɗakin bakin shi ɗauke da sallama, yana mai ƙura min ido, ya ce a daidai lokacin da ya ake ajiye ledar. Hannun shi a gefen gadona, "Har za ki kwanta kenan yanzu?" Na ce, "Yaya, na gaji ne, ina son in ɗan kwanta in huta ne wallahi." Ya ce, "Oya, tashi ki sha ice cream ɗin kafin ya narke." Yana ƙoƙarin buɗe ledar da ya shigo da shi a ɗakin a lokacin. Robar ice cream ɗin ya ɗauko min yana ƙoƙarin buɗewa, ina kallon shi har sai da ya buɗe ya miƙo min. Na karɓa tare da faɗar, "Na gode, yaya." Godiyar ya yi masa daɗi sosai irin yadda na ga ya lumshe idanun shi yana murmushi. Abin da rai ke so, a take na fara shan ice cream ɗin kamar mayunwaciya. Irin yadda nake sha babu ƙaƙƙautawa ya sa shi ƙura min ido a cikin mamaki. Muryar Yaya Abubakar na ji da samun ice cream ya sa na manta cewa yana ɗakin tsaye, ya haɗe hannayen shi guri guda. Ya ƙura min ido yana ganin irin yadda nake haukan sha. Ya ce, "Haba Minat, yanzu kina son wannan abin haka kika kasa faɗa min in dinga siyo miki? Ya kamata a ce kin saki jiki da ni zuwa yanzu. A ce na san buƙatar ki. Dan kada ki dinga sa ina zaluntar ki haka, dubi yadda kike shan abu tamkar mayunwaciya." Cikin shagwaɓa na ce, "Ni yaya ban san yadda zan ce a dinga siyo min abu ba haka ni kaɗai. Sai in ga cewa baka sayo wa sauran ‘yan uwana ba, ai gara sai a sayo mana gaba ɗayanmu." Ya yi murmushi ya ce, "Ai kuwa kowacce da abin da takan ce a zo mata da shi, wannan ai abin ra'ayi ne. Dan kin ga ita Salawa ai abin da ta ce tana buƙatar a sayo mata ko?" Ya fara tafiya yake cewa, "Ashe shi yasa kika kasa tuna min da zancen lefanki da na manta ban yi maki ba ko?" Murmushi na tare da dukar da kaina ina ci gaba da shan ice cream ɗina, sai dai wannan karan a hankali na fara sha. Yana mai da ƙofar ɗakina yake cewa, "Ki yi haƙuri please, wallahi mantawa ne shaf da zancen. Amma yanzu na ba da saƙo a ƙasar Dubai. Za a haɗo maki duk abin da ya kamata. Kuma na san cewa Anty Amarya za su ga cewa kawai dai ban da niyyar miki ne, shi ya sa na share zancen." Na ce cikin kaɗa kai, "Gaskiya wallahi yaya ban taɓa jin wanda ya yi wannan zancen ba." Ya ce, "Okay, hakan ya yi, yanzu dai ai za su ga kayan ya riske su." Bugun ƙofar da Salawa take yi tare da kwaɗa sallama da ƙarfi ya sa shi yin shiru. A zuciye ya ce, "Wai waye ne?" Ta karɓa daga ƙofa da cewa, "Ni ce." Bai fita daga ɗakin ba sai ya ɗaga labulen ta yadda za ta iya hango shi daga inda nake zaune ina shan ice cream ɗina. Yana buɗe labulen na hango Salawatu a tsaye cikin masifa. Ta zuba mai wani uban harara tare da jifansa da wani irin mugun kallo mai cike da zargi akan yadda ta hango ni daga bakin gado a zaune. Yaya Abubakar ya haɗe ranshi yana mata wani irin duba ya ce, "Lafiya haka?" Ta wani yamutsa fuska ta ce, "Na ga dawowanka tun ɗazu kuma ban ga saƙon nawa har yanzu ba." Ya ƙara ɗaure fuska ya ce, "Tun da ni yaron aikenki ne shine kika kasa haƙuri ko? Kika zo nan kika same ni." Salawatu ta fahimci yanayin da Yaya Abubakar ya nuna mata na ɓacin ran shi. Wato ma yana nufin cewa ta zo tana damun shi kenan ko? Saboda iya mu'amalar Salawatu da maza za ta iya gane halin da namiji ke ciki. Tunda dai shi ne wanda take mutuwar so. Wani irin kishi ne da baƙin ciki suka ziyarci zuciyarta. Idanunta suka canza launi a lokaci guda tare da jin wani irin haushi da takaici. Ta taɓe baki ta ce, "Duk dai abin da mutum ya yi ai Allah yana ganinsa." Yaya Abubakar ya saki wani murmushin takaici ya ce, "Idan za ki iya jira in zo sai ki jira ni. Idan ba za ki iya ba kuma sai ki shigo ko?" Ta taɓe baki ta juya a cikin ɓacin rai zuwa tsakiyar falo, zuciyarta tamkar ya buga saboda wani irin baƙin kishi da ke cinta. Bayan ta ya bi da kallo a hasale yana mai girgiza kansa a cikin takaici tare da yin tsaki. Ya juya yana fuskanta ta, na dukar da kaina da sauri na ci gaba da shan ice cream ɗina. Sai da ya ɗan ɗauki ɗan lokaci kaɗan a ɗakin nawa, duk da ba komai yake yi ba in ba wayar shi da yake ta faman dannawa ba. Sannan ya fito. Ya nemi sai da safe, yana hawa sama ya fara ƙoƙarin cire rigar jikin shi don ya shirin barci. Ya shigo ɗakin cikin ɗan ɗaure fuska ya yi tamkar bai ga shigowarta ba.
Ta ce, "Wai ya zancen saƙon nawa ne, sweet oga?" Yaya Abubakar ya yi saurin dakatar da ita a cikin ɗaga hannayen shi yana cewa, "Wait Salawa, ba na son surutu da yawa. So please leave me alone." Salawa ta zuba wa Yaya Abubakar ido kamar mai son ganin wani abu, yayin da zuciyarta ke tafarfasa tana ayyana cewa lallai Yaya Abubakar zuciyarsa na gurin wannan munafukar 'yar ƙaramar yarinyar. Lallai ba shakka oga hankalin shi yana a gurin matar shi 'yar uwar shi tabbas. Ita ce fa ta aika saƙo amma sai gashi ya sayo mata, ita ko zancen nata ma baya yi. Yanzu oga ni ce fa na baka saƙo amma baka sayo min ba. Ka sayo wa wacce bata ce tana so ba da farko. Ya ce, "Look Salawa, ba na son yawan fitina, na faɗa miki. Kin san cewa ke ce kika ba da saƙo. Na fita, don me ba za ki iya jira na har in dawo ba in baki naki? Tun da kin san cewa a guri guda za mu kwana da ke, to amma ai ba wai laifi ba ne ba a ce sai ka shiga ɗakinta ba ko?" Yaya Abubakar ya juyo a hasale yana cewa, "Salawa, please, will you leave me alone?" Ta zauna cikin ɓacin rai a bakin gado tana mai tsira mashi idanu yayin da yake ƙoƙarin shiga wanka. Ta ce, "Yanzu dai ina saƙon nawa yake?" Ya ce cikin hasala da faɗin, "Babu shi. Ba ki faɗa ba in time, don haka ban samu ba. Sai dai na bar kuɗin, gobe zan kawo miki."
Ta ce, "Yanzu dai ina saƙon nawa yake?" Ya ce cikin hasala da fatan, "Babu shi. Ba ki faɗa ba in time, don haka ban samu ba. Sai dai na bar kuɗi, gobe zan zo in karɓa miki." Ta ce, "Amma ka san cewa yanzu ne cinsa ya zo min a rai. Don me za ka ce sai gobe kuma?" Ya ce, "To ban sayo ba, sai ki fita ki je ki siyo da kanki ko?" Cikin mamaki take kallon shi ta ce, "Oh, haka ka ce ko? To babu inda zan tafi tunda ai ba ni kaɗai ce da wahalar cikin ba, har da kai ma." Ya ce a ‘yar hasale, "To ban siyo ba, sai ki ƙyale ni haka nan please." Ganin fruit ɗin suna da yawa sai na raba biyu na nufi ɗakin Anty Sadiya da shi don in ba su su sha in suna da buƙata. Na samu Ramatu a zaune tana jan tasbaha, Anty tana daga kwance tana kallon TV. Na yi musu sallama ina mai miƙa ma Ramatu ledar fruit ɗin. Na ce, "Ga fresh fruit da aka siyo yanzu." Na ce, "Bari in ɗebo maku ko?" Daga gurin da Anty Sadiya take ta ce, "Da watermelon a ciki?" Na ce, "I, da akwai shi." Ta miƙe zaune Ramatu ta jawo plate ta fara zubawa a ciki. Na yi masu sai da safe na dawo ɗakina na yi addu'a na rufe ƙofata. Ban wani daɗe a farke ba bayan na gama yin addu'o'ina da na saba yi kafin in kwanta barci. Duk da ina yi amma kuma tun ranar da matsala ya faru da Anty Sadiya ban yarda in yi barci ban yi addu'o'ina ba. Washegari ban fito ba sai da na yi wanka na gyara jikina tsaf a cikin wani purple material mai adon flower ash. A Nijar na sayo su da muka tafi, shi da kanshi Yaya Abubakar ya zaɓar min shi. Na sa su ne don na san yana sha'awar su tunda har ya zaɓar min su. Ashe kenan zai ji daɗin ganin na saka su a jikina. Da ina ɓoye su ne saboda ban da kaya da yawa, amma yanzu da na ji cewa zai sayo min suturu, sai kawai na ce bari in saka abina a jiki in ja aji. Suna zaune a dining don cin breakfast ɗin wanda yanzu da ƙarfi da yaji Salawatu ta hana a ci a tare. Daidai lokacin da nake ƙoƙarin fitowa cikin taku irin nawa, Salawa ta zuba min ido tana mai min wani irin kallo kamar mayya. Na san ba komai take min ƙare min kallo a kai ba sai wannan tufafin da na saka a jikina masu ɗaukar ido. Kamar yadda na hango ta ashe ni da ita ni ma ɗin haka na yi mata. Don wani irin kallo na watsa mata tare da harara. Daga gurin da Yaya Abubakar yake zaune ya tsira min ido tare da sakar min wani mayaudarin murmushi. Ya tattaro dukkan hankalinsa gare ni yana mai sake murmushin ganina. Ni ma dai muna haɗa ido murmushin na sakar mishi mai narkar da zuciya. Dan ni ma kaina ban san da cewa na iya irinsa ba. Tuni Salawatu ta tsira mishi ido a cikin mamaki tana mamakin yanda yanzu bai ko iya ɓoye feeling ɗin shi kan wannan yarinyar. Wani harara ta wurga mishi tare da jan tsaki ba tare da ta ce uffam ba. Ta ci gaba da ƙoƙarin kai abinci a bakinta. Na ƙaraso har gaban tebul ɗin yayin da ƙamshin jikina da na tufafina ya daki hancin Salawatu. Wani mugun haushi da takaicin wannan yarinyar ya ziyarci zuciyarta. "Yaya, ina kwana?" na ce mishi yayin da na kai gwiwoyina ƙasa gab da kujerar da yake a zaune. Sai da ya ɗan haɗe abincin da ya ɗeba ya kai a bakin shi ya ce, "Lafiya ƙalau Minat. Yaya dare, ya ƙarfin jikin?" Da sauri ta ɗago kai tana kallon inda nake a tsugunne cikin harara, sai kuma ta ci gaba da cin abincinta.
Tana wani murɗe fuska. Ya ce, ki zo ki zauna mu ci abinci ko kuwa kin karya ne ko? Na ɗan duba abincin na gan shi wani fari fat da shi. Daga gani bai ji wani ingredient ba. Sai na ji kamar amai zai kama ni a lokacin da sauri na kawar da kaina daga kallon abincin. Ina cewa, ba yanzu zan karya ba yaya. Ya ce, alright, amma da kin karya, ki ƙarasa shan maganin ki please. Na ce insha Allahu a lokacin da nake miƙewa tsaye da tsugunnan da nake. Na wurga mata harara kamar yadda take wurgo min daga inda take zaune. Kicin na shiga don haɗa abin da zan ci, don gaskiya ba zan iya cin wannan abin da na gani ba. Wai jalof ɗin taliya. Ina ƙoƙarin fere Irish yaya ya leƙo daga ƙofar kicin ɗin. Yana ce min sai ya dawo, ina jin wucewar shi ɗakin Sadiya. Na ci gaba da ayyukana kawai, ban tsaya wani rakiyar shi ba don ina sauri in fara aiki na saboda yunwar da cikina ya fara ji. Ban yi aune ba sai muryar mutum kawai na ji a bayana cikin faɗa tana cewa, ke Minat, gurinki na zo, wallahi bari in faɗa miki. Gaskiya ki fita a idona wallahi, idan ba haka ba har kika bari muka sa ƙafar wando guda da ke a gidan nan, wallahi za ki gane kurenki sosai. Ke in ma ba don haɗin iyaye ba ma, me zai yi da ke 'yar ƙauye kawai kamar ki? Murmushi kawai ne don sanin halin da nake ciki don ba zan bari ta ƙara cutata ba. Ta ji haushin murmushin da nake yi ba tare da na kula ta ba. Ta ce a hasale, ai dole ki mayar da ni mahaukaciya 'yar iska kawai macuciya azzaluma. Wai ke kina taƙama ke 'yar uwar shi ce ko? Da ke da munafikin tsohon kakan kuka yi kutun-kutun kuka aure shi don kada ya aure ni. Cikin wani irin tsawa na ce mata, ke 'yar iskar tsohuwa gantalalliya. Duk sanda kika sake zagar min iyaye wallahi sai yau kin gane ko ni wace ce. Tana ƙoƙari ta yo ciki na Ramatu ta zo da sauri ta shiga tsakaninmu. Ganin irin yadda yanayin Salawatu ya nuna min, na san cewa za ta iya yin duk wani abin da ta furta a kaina a lokacin. Shigowar Ramatu a gare mu ya sa Salawatu ta juya da faɗan a gurinta. Ban san me yaya Abubakar ya manta ya dawo ɗauka ba. Dan tun daga ƙofa yake jiyo muryar Salawatu tana cewa, munafikin tsohon da ya hana a aure ni don a aure ki, wai ya yi muku haɗin gida. In har shi ya ce ki taka min yadda ranki ke so, to ki faɗa mishi aikin shi bai ci ba, don ni Salawatu na ci dubu sai ceto. Ba ta ƙarasa abin da ta buɗe baki za ta faɗi ba. Ƙamshi da takun yaya Abubakar ya bayyana a kicin ɗin namu. Maganar da ya maƙale a bakin Salawatu kenan ba ta ƙarasa ba. Ramatu ce ta ce, to alhamdulillah tunda Allah ya dawo da kai Alhaji. Wallahi fitina ba shi da kyau, bai da fa'ida, mai da gida baya yake yi. Idan ba dan ni ma Allah ya kawo ni ba, ai da ba a san yadda abin zai tsaya ba irin yadda ta taso mata. Ga kuma zagin iyaye wanda bai dace ba tunda iyayen yarinyar nan ai sai nake kamar duk naku ne da ke tunda dai ɗansu kike aure ko? Fuskar yaya Abubakar wanda zaka ce bai taɓa yin dariya ba da shi ya haɗe guri guda. Salawatu matsowa ta kusa da shi tana cewa, yauwa oga, gara da Allah ya dawo da kai. Ka faɗa wannan fitsararriyar yarinyar ta fita harkata wallahi don ni ba sa'arta ba ce. A zuciya ya juyo gare ta ya daka mata wani irin tsawa yana cewa, shut up. Ba na son na ji komai daga gare ki, maza zo ki fice min daga gida please. Salawa ta jiyo tana duban shi a cikin mamaki ta ce, oga, ni kake kora daga cikin gidanka don muna faɗa da wannan yarinyar? Me wannan yarinyar za ta gwada min ne wai da har kake ƙoƙarin koyaushe kake kare ta? Ran yaya Abubakar ya ƙara ɓaci ya ce a fusace tare da ya mata wani irin kallon rainin hankali. Wannan yarinyar ai ke ma kin san cewa ta fi ki komai ko? Tunda har kika tsaya duk yawan shekarunki a kanta wai kina fitina da ita. Tunda idonka a rufe yake a kanta ai ba za ka ga laifinta ba ita. Yaya Abubakar ya watsa mata harara ya ce, ni matana sun fi ki komai Salawatu, tun daga mutunci da kuma kamun kai. Dan babu wacce ke ja min fitina da ɓacin rai a gida da waje sai ke. Wani irin mugun ɓacin rai Salawatu ta ji a wannan kalaman nashi. Take ta ji gidan tamkar yana juya mata, yau ita Salawatu ce ake faɗawa haka. Muryar shi ta ji yana cewa, get out in my house please. Fuskar shi ta duba wanda babu alamar wasa a zancen shi, dole fita za ta yi. Lallai ma, wato namiji bai da tabbas, yau ita da take ganin cewa duk ta ɗara sauran matan Abubakar a komai, wai ita ce ake wannan cin fuska a gaban kishiya da 'yar aiki. Hawaye ne na takaici ya zubo mata a fuska, yanzu ba ta da wata magana tunda har ya kwance mata zani a gaban kowa. Don har Sadiya da ke ɗaki sai da wannan hayaniyar ya fito da ita.
Ta kasa ko da motsawa a gurin. Muryar still yana cewa, kuma ina mai tabbatar miki wannan tsohon da kika zaga har sai kin nemi gafarar shi ke da gidan nan. Dan shi ne silar zuwa na duniyar har kika gani kika liƙe min. Da sauri ta ɗaga kai ta kalli Abubakar wanda ya koma mata tamkar zaki a gabanta ya ce, idan na ƙyale ki a gidan nan, wata rana zan dawo na samu kin min kisan kai a gidana. Tunda ke ɗabi'unki na 'yan jagaliya ne. A hankali na ga Salawatu ta jiyo ta kalli gurin da nake tsaye da wuƙar da nake fere dankali. Sai kuma ta juya ranta a ɓace ta fice daga ƙofar kicin ɗin. Hawaye na zubar mata a idonta. Bayan ta yaya Abubakar ya ba a fusace ya ce, "I am tired with this is my house. Please, ki zo ki fita." Daga ɗakinta yana tsaye daga ƙofa yake faɗar hakan. Ta girgiza kai a zuciyarta ta ce, tab, yau kuwa da an gama kwance mata zani a kasuwa. Wane irin kallo za a dinga yi mata a gidan kuma? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.